Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da mita 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko kuma shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai ke na agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji lamura sun tsaya cak a wasu jihohin Najeriya sakamakon yajin aikin da ƙungiyoyin ƙwadago na NLC da TUC suka tsunduma na sai baba ta gani.
Ban yi tsammanin cewa zan zo wurin aiki in tarar da shi a kulle ba. Na ɗauka cewa dukkan maganganun su kamar shaka faɗi ne. Amma dai yanzu na tabbatar da cewa don al'umma suke yi kuma suna iya ƙoƙarin su.
Ni dai a rayuwata da ban taɓa ganin yajin aiki wanda ya nuna alama sosai irin wannan ba.
To yajin aikin dai ya janyo an soke tashin jiragen sama. Shin ko mecece makomar alhazan da ake jigilar su daga Najeriya zuwa ƙasa mai tsarki?
Ba ma tunanin zai shafi ɗiban alhazai, domin muna da wannan fahimtar in Allah yarda shi aikin hajji abu ne da yake da kayyadadden lokaci.
Wata tawaga a ƙasar Rasha ƙarƙashin jagorancin mataimakin ministan tsaron ƙasar ta isa jamhuriyar Nijar. Muna ɗauke da ƙarin bayani. A karon farko kuma a tarihi, al'ummar Mexico sun zaɓi mace ta farko a matsayin shugabar ƙasa. To shirin ya ƙunshi waɗannan da wasu sauran rahotannin, amma za mu fara da labaran duniya tare da Buhari Muhammad Fage.
An katse babban layin wutar lantarki a Najeriya saboda yajin aiki da ƙungiyoyin 'yan ƙwadago suka fara a ƙasar. An dakatar da tashin jirage daga Lagos zuwa Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. An fara yajin aikin ne bayan gaza samun mafita a tattaunawa tsakanin ƙungiyoyin ƙwadago da gwamnati kan mafi ƙarancin albashi. Ƙungiyoyin na son a rage ƙarin kuɗin wutar lantarki da gwamnatin ƙasar ta yi. Sun kuma yi kira ga ma'aikatan lafiya da na bankuna da kuma na jiragen sama su dakatar da ayyukansu har sai baba ta gani. Najeriya na fama da tashin farashin kayayyaki da kuma karyewar darajar kuɗin ta naira. Al'ummar Mexico sun zaɓi mace a matsayin shugaban ƙasar karon farko a tarihi. Claudia Sheinbaum, wacce ƙwararriya ce a kimiyyar yanayi kuma tsohuwar magajiyar birnin Mexico ce, ta lashe zaɓen da aka yi a ranar Lahadi da gagarumar nasara, inda ta samu kashi 60 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. Sabuwar shugaban ƙasar kenan take yi wa magoya bayanta bayani. Ta ce ba za ta watsa mutanen ƙasar ƙasa a ida ba. Ta kuma yi alkawarin rage tashe-tashen hankulan da ake fama da su da kuma haɓaka rayuwar mata waɗanda aka fi kashewa a ƙasar sama da ko'ina a faɗin duniya. Mrs. Sheinbaum ta ce walwalar al'umma da haɓaka tattalin arziki da jawo masu zuba jari suna cikin manyan abubuwan da za ta sa a gaba. Ɗaya daga cikin manyan kamfanonin haɗa mota na duniya na ƙasar Japan, Toyota, ya bayar da umarnin dakatar da fitar da motocinsa saboda matsalar da ake samu a wajen yi musu gwaji. An kuma sami irin wannan matsala a wasu daga cikin kamfanonin haɗa motoci na Japan, ciki har da Honda da Mazda. Wani bincike da gwamnatin ƙasar ta gudanar ya gano cin karo da juna da ake samu wajen sahihan bayanan motocin kan gwajin da ake yi musu na karo da kuma fitar da hayaƙi. Kamfanin Toyota da ya dakatar da fitar da nau'ukan motocinsa uku ya ce ba wata matsala a yanzu da motocin nasa ke fuskanta.
トヨタグループの責任者としてお客様すべての
Shugaban kamfanin kenan Akio Toyoda ke cewa, a matsayina na shugaban kamfanin Toyota, ina mai matuƙar bawa abokan hulɗar mu haƙuri da masu hawa mota a faɗin duniya da kuma masu ruwa da tsaki kan wannan matsala da aka samu a kamfaninmu. Labaran duniyan na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumar zaɓe ta India ta ce kimanin mutum miliyan 970 ne suka yi rijistar zaɓe a ƙasar, yayin da miliyan 642 suka kaɗa ƙuri'a a zaɓen 'yan majalisun da aka yi.
A record number of voters for the world's largest democratic exercise.
Wakilar BBC ta ce wannan shine adadi mafi girma a tarihin dimokuraɗiyya a duniya. A gobe Talata ne ake sa ran za a fara ƙirga ƙuri'un da aka kaɗa.
Jam'iyyun adawa sun yi korafin cewa hukumar zaɓen ta yi halin ko in kula game da karya ka'idojin zaɓe da jam'iyya mai mulki ta BJP ta yi tare da ɗan takararta Narendra Modi. Hukumar zaɓen dai ta musanta wannan zargi. Shugaban ƙasar Masar Abdul Fattah al-Sisi ya shaida wa Firaministan ƙasar ya kafa gwamnatin haɗaka bayan murabus ɗin da Mustapha Madbuli ya yi tare da muƙarrabansa. Matakin na zuwa ne bayan sake zaɓar al-Sisi karo na uku a matsayin sabon shugaban ƙasar a bara, wanda bai fuskanci wani ƙalubale ba a zaɓen. Ya ce na son sabuwar gwamnatin haɗakar ta mayar da hankali kan farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar da kuma ƙarfafa harkokin tsaro. Masar na fuskantar hawa farashin kayayyaki da kuma ƙarancin kuɗaɗen ƙetare a asusunta na ajiya. To ƙarshen labarin duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Buhari Muhammad Fage da labaran duniyar. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda watakila wasu ku ji a labaran duniya da kuma shimfiɗar shirin, manyan ƙungiyoyin ƙwadagon Najeriya NLC da TUC sun tsunduma yajin aikin sai baba ta gani a faɗin ƙasar daga yau ɗin nan Litinin. Yajin aikin da ya biyo bayan ƙin amincewa da gwamnatin Najeriya ta yi da buƙatar ƙungiyoyin ƙwadagon na neman ƙarin albashi mafi ƙaranci na naira 494,000, inda suke neman gwamnatin ta amince da ƙarin albashin da kuma sake duba ƙarin kuɗin wutar lantarki da suka yi wa 'yan ƙasar. To amma kuma gwamnatin Najeriya ta bayyana yajin aikin a matsayin haramtacce. Ga rahoton da Zubairu Ahmad ya haɗa mana.
Tun daga wayewar garin yau ne aka tashi da yajin aikin sai baba ta gani, wanda ga alama ya tasiri, kasancewar ba wata ma'aikata da na lura da ita Abuja a nan babban birnin tarayya Abuja, tun daga ofishin shugaban ma'aikatan birnin tarayyar har ya zuwa kamfanin mai na ƙasa na NNPCL da makarantu da bankuna da ƙananan ofisoshi sun kasance a rufe. Kazalika tashoshin jiragen ƙasa da filin jirgin saman Nnamdi Azikiwe da ke na Abuja ma da ruwan fasinjoji ne suka yi cirko-cirko saboda ma'aikatan filin jirgin sun bi sahun 'yan kwadagon. Hakan ya zo ne jim kaɗan bayan kasa cimma matsaya tsakanin gwamnati da ƙungiyoyin NLC da TUC game da albashi mafi kankanta ga ma'aikata. Lokacin da ke zagayawa na Abuja, na haɗu da kwarorin ma'aikata da aka hana wa shiga ma'aikatunsu, inda wasu suka shaida min yadda suka lura da tafiyar yajin aikin.
A to mu ga tarihi ba mu taɓa ganin irin wannan yaji aiki ba. Yanzu ka kalli wannan titi da ake gani kullum cikin zirga-zirgar motoci da abin hawa, amma gashi yanzu akan wannan yajin aiki da ƙungiyar ƙwadago ke yi, gashi kowa babu bisa wannan titi, sun tattoshe hanya ba a shiga. Gaskiya ma'aikata sun ba da haɗin kai, mu ga mu za mu tashi mu koma gidajenmu saboda aiki ya gagara.
Ban yi tsammanin cewa zan zo wurin aiki in tarar da shi a kulle ba, saboda na ɗauka cewa dukan maganganun su kamar shaka faɗi ne. Amma dai yanzu na tabbatar da cewa don al'umma suke yi kuma suna iya ƙoƙarin su.
Ni dai a rayuwata da ban taɓa ganin yajin aiki wanda ya nuna alama sosai irin wannan ba. Sabili da an samu ƙarancin ababen hawa, sannan an hana ma'aikata shiga. Lada mu sai Allah ya kawo muna sauƙin wannan lamarin.
Idan ka duba ko a kan hanyoyi yanzu, zaka ga gabaki ɗaya ababen hawa sun rage, sannan kuma ofisoshi an rufe, komai dai gashi nan shiru. Ya kamata a ce gwamnati ta duba bukatunsu, domin idan aka tafi haka kowa sai ya ji ga jikinsa.
Baya ga wannan ma, yajin aikin ya sa kamfuna da dama sun rufe, ciki kuwa har da na rarraba wutar lantarki na Najeriya TCN, wanda ya sanar da 'yan ƙasar cewa 'yan kwadago sun rufe hanyar samar da wutar, abin da ya haifar da katsewarta a ƙasa baki ɗaya. Haka ma a cikin wata sanarwa da kamfanin ya fitar a yau, ya ce wasu tashoshin ma da ke ƙarƙashin babbar tashar Jaba, 'yan kwadagon sun tilasta rufe ta. 'Yan kwadagon da yana buƙatar gwamnati ta amince da naira 494,000 a matsayin albashi mafi kankanta, sai dai gwamnatin tarayyar ta tsaya akan naira 60,000. Tun bayan hawansa mulki a watan Mayun shekarar 2023 da ta gabata, shugaba Tinubu na ta ƙoƙarin ganin ya rage tallafin da gwamnati ke bayarwa a bangarori daban-daban, sai dai tashin farashin kayan masarufi da faɗuwar darajar naira da kuma cire tallafin man kansa sun jefa al'umma cikin kunci. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To idan muka je jihar Kano da ke arewacin Najeriya, mambobin ƙungiyar kwadago na NLC din sun bi sahun takwarorinsu na sauran jihohi, inda suka tsundama yajin aikin. Daga Kano ga rahoton da Zahraddeen Lawal ya aiko mana.
'Yan kwadagon da ƙungiyar TUC sun shiga yajin aiki a jihar Kano gadan-gadan, inda ma'aikatu da hukumomin gwamnati da wasu makarantu da bankuna suka kasance a rufe. Mambobin ƙungiyar sun riƙa bi wuri-wuri suna tabbatar da cewa babu ma'aikacin da ya shiga ofis. Bankuna ma sun bi sahu, a Amma ƙungiyar kwadagon a zagayen da ta yi a sassan birnin Kano sun tarar da wasu bankuna a buɗe, inda kuma nan take suka tilasta ma'aikata da kwastomomin ficewa daga banki. Kwamarat Ado Ruruwai ɗaya ne daga cikin shugabannin ƙungiyar kwadago a jihar Kano.
Muna yi ne don talakawa. Ni in ka duba ni ma talaka ne kamar kowa. Dan mu muke yi, tsadar rayuwa ta yi yawa. Ba man fetur ba, ba abinci ba, komai yayi tsada. Sai aka ce to abin da ake so shine lalle lalle mu yi yajin aiki. Bankuna, bankin nan sai ya buɗe. Dan mutanen da gani da shin banki suke. Bai dace ba. Tunda amma directives ya kamata sauran bankuna suka ba da haɗin kai, su ma su ba da haɗin kai. Mu talaka wallahi, talaka a bayan mu suke wallahi.
Yanzu wani hali yake ciki da bankin?
To mun dai koro mutane, ka duba an rufe. Mutane kawai suna ɗan gidan da za su tafi insha Allah.
A iya cewa yajin aiki a Kanan ya samu karbuwa musamman ga ma'aikatan gwamnati, sai dai duk da haka jama'a sun ci gaba da gudanar da harkokinsu na yau da kullum, inda motoci da babura suka ci gaba da zirga-zirga. Sai dai wasu daga cikin waɗanda suka je banki don gudanar da hada-hada kuma aka ce su koma gida saboda yajin aikin sun yi tsokaci.
Gaskiya ra'ayina gara ci gaba da wannan yajin aikin, saboda gwamnati ba wani yare da take ji ta fahimta sai yajin aiki. Saboda haka idan za su sassaita mana al'amura, su sassaita mana al'amura. A matsayina na magidanci, wahala yayi yawa, muna shan wahala musamman. To shi ma ma'aikacin gwamnati ma misali bai sustaining din shi abin da yake samu ba, ballantana kuma wanda baya aikin gwamnati.
Shi kuwa wannan cewa yake tun farar safiya ya je banki don cirar kuɗi, amma aka ce babu aiki, al'amarin da ya sa ya ce yajin aikin ba shine mafita ba.
Na zo hannun ko karya ban ba, ga al'umma mun zo mun tare don mu cira haƙƙin mu, ba ma mu sani ba cewa jiya 12 na dare an zo an yajin aiki yau ba tare da mu karan kanmu mun sani ba. Ga shi mun riga mun zo, an zo an ce an tai. To magana ta gaskiya, in dai dan talaka ake wannan yajin aikin, mu ba ƙarin albashi ne makoman mu fitan mu ba Najeriya. Price control shine mu fitan mu, ba yajin aiki ba. Shine talakawa yan kodago ne mu, sai mun fita mun nemo abin da za mu ci. Magana ta gaskiya, a sassaita farashi in dai dan talaka ake.
To sai dai Kwamarat Ado Ruruwai kusa a ƙungiyar kwadagon jihar Kano ya ce idan al'umma suka yi haƙuri da wannan al'amari to zai zama riba.
Yau muka fara, idan mun ci gaba zuwa gobe, ka san abin stage take ɗauka. Za mu rufe gidajen mai, za mu rufe ma'aikatu yau, gobe kuma in ta kai motoci ma za su tsaya, a dai sau za su tsaya. Haka ne ai, ka san kullun shi yana gaba yana ƙara ƙarfi ne.
Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUMA a jihar Kano sun shiga wannan yajin aiki, inda shugaban ƙungiyar na shiyar Kano, Farfesa Abdulkadir Muhammad, ya tabbatar mun da cewa mambobinsu sun amsa kiran NLC. Kazalika jirage da suke zirga-zirga tsakanin jihohin Najeriya ma rahotanni na cewa babu wanda ya tashi daga Kano illa waɗanda suke zirga-zirga tsakanin ƙasashe. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To yayin da yajin aikin ƙungiyoyin kwadagon ya shafi wasu filayen wato zirga-zirgar jiragen sama a Najeriya, shin ko ta yaya wannan zai shafi alhazan da ake jigilar su zuwa aikin hajjin bana a ƙasar Saudiya? Fatima Sanda Usara ita ce jami'ar hulɗa da jama'a ta hukumar aikin hajji ta ƙasar, ga kuma ƙarin bayanin da ta yi wa Habiba Adamu.
Ba ma tunanin zai shafi ɗiban alhazai daga Najeriya zuwa ƙasa mai tsarki, domin muna da wannan fahimtar in Allah yarda ba zai shafi aikin hajji ba, domin yadda muka sani shi aikin hajji abu ne da yake da kayyadadden lokaci. A yau ɗin nan ma akwai jirage da suka tashi daga Ilorin da kuma Jigawa. Amma mun san da cewa ana iya samun ɓata gari da za su iya kawo cikas. Amma game da wannan ma ana nan ana magana da su 'yan filayen jirgin sama, insha Allah ba za a samu wannan cikas ɗin ba.
Jami'an ƙungiyoyin kwadago ɗin nan na NLC da TUC sukan bi ofisoshi da filayen jiragen sama suna rufe su. Bayanan da muke samu ma yana cewa filin jiragen sama na Lagos da na nan Abuja sun ma je sun rufe su. To ta yaya kike ganin hakan ba zai shafi tashin mahajjata zuwa ƙasa mai tsarki ba?
Na jihar Lagos amma gama kwasan alhazan ta wannan shiyan, alhamdulillahi. Ta Abuja ma kuma ɓangaren ɗiban alhazai ba ɗaya ba ne da ɓangaren da ake tashiwa ko local ko international. Ɓangaren alhazai daban ne, kuma bi iznillahi muna da wannan kyakkyawar fahimtar in Allah ya yarda ba zai shafi alhazanmu ba.
So kuna da wata yarjejeniya da ita ƙungiyar kwadago ce ko yaya za ku kauce wa hakan?
Muna da yarjejeniya da filayen jirgin sama. Masu ƙungiyar kwadagon ma muna kyautata zaton cewa sun san da cewa shi aikin hajji aikinsa ba ɗaya yake da sauran tafiye-tafiye ba. Kuma an san da cewa ga yadda musulmai suka ɗauki shi aikin hajji, ba su ɗauke shi da wasa ba. Su kansu 'yan ƙungiyar kwadagon Ai suna da wannan masaniyar. Shi aikin hajji ba za a ɗauke shi kamar kowane irin tafiyan jin daɗi ba. Shugabanninmu dai suna magana da ɓangarori daban-daban yadda ya kamata. Kuma muna tunanin cewa in Allah ya yarda wannan alkawarin dai da cewa ba zai shafi harkar jigilar alhazai ba. In Allah ya yarda alhazanmu za su tafi ba tare da ya kawo cikas ba.
Ganin cewa yajin aikin nasu na sai baba ta gani ne, ba ku da fargaban cewa wataƙila ko da su ma'aikata filayen jiragen sama su iya tsunduma su ma cikin wannan yajin aikin kenan?
Eh, ba ma da wannan fargaban in Allah ya yarda.
Fatima Hassan da Usara kenan, jami'ar hulɗa da jama'a ta hukumar aikin hajji ta Najeriya. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 3 ne da kwata a Najeriya da kuma makwabciyarta jamhuriyar Nijar. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ba ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, za ku iya sauraron mu akan wayar salula a kowane lokaci kuke buƙata. To gaba a cikin shirin za mu sake koma Najeriya, amma yanzu bari mu nufi jamhuriyar Nijar. Tawagar ƙasar Rasha ƙarƙashin jagorancin mataimakin ministan tsaron ƙasar Janar Yunus Vekrikov ta isa jamhuriyar Nijar, inda suka gana da shugaban majalisar mulkin sojan ƙasar Janar Abdulrahman Tchiani. Sai dai kuma babu wata sanarwa da ɓangarorin biyu suka fitar bayan wannan ganawa. Amma wasu rahotanni na cewa kamfanin samar da makamashin nukiliya na ƙasar Rasha wato Rosatom na neman karɓe ma'adinan uranium da wani kamfanin Faransa ke kula da shi a jamhuriyar ta Nijar. Ga rahoton Shima'ila Isufu.
Shugaban majalisar mulkin sojan ƙasar ne ya karɓi tawagar ta ƙasar Rasha ƙarƙashin jagorancin mataimakin ministan tsaron ƙasar. Wannan dai shine karo na biyu da mataimakin ministan tsaron na Rasha ke zuwa Nijar, inda ziyarar shi ta farko a ranar 4 ga watan Disamba. Kuma a ƙarƙashin wannan ziyara suka rattaba hannu kan yarjejeniyar haɗin gwiwa tsakanin ɓangarori da dama na ƙasashen Rasha da Nijar. Sai dai 'yan ƙasar na ta bayyana fatan su game da wannan hulɗa ta ƙasashen biyu.
Rasha tana da ilimi, tana da sani, ya zama to wajen harkar noma ne, ya zama to wajen harkar kiwo ne, ya zama to wajen harkar makamashi ne, suna da ilimi. Muke zaton ke kuma dole ne za mu amfani da waga dama da Allah ya ba mu tare da su, wanda za a bunƙasar da su, tunda kaga dai sun zo da masu hannun jari da dama wanda za a tattauna da su a ji ba gani, kamar da muke yi da ƙasar China da su.
Abubuwan da muka yi so ƙwarai wajen 'yan Rasha, suna da duk abubuwan da ya shafi tsaro, suna ya taimaka mana bayan shi. Mu muna so su ƙara faɗaɗa abubuwan da suka zo yi ƙasar mu. A kullum mu abun yana mana ciwo, muna kwana saman uranium, muna kwana saman man fetur, muna kwana saman zinariya da sauransu. Abubuwan duka da duniya take buƙata, kuma muna cikin matsala. Yau mai ƙarya abinci ba kenan. Ya kamata su ma soja namu, shugaban namu, su bunƙasa wannan abubuwan, matasa su samu aiki.
Kamfanin dillancin labaran Ekanani ya ce ya shako daga shafin sadarwa na yanar gizo na kamfanin Rosatom. Kamfanin sarrafa makamashin nukiliya na ƙasar Rasha na cewa ya tattauna da hukumomin da sojin Nijar ke jagoranta dangane da batun mallakar kadarori na kamfanin Orano na ƙasar Faransa. An bayyana tattaunawar da cewa tana cikin matakin farko wanda har yanzu ba kai ga matakin sasantawa ba. Sai dai Ciro Ma'aisami na ƙungiyar Rotab da ke sa ido kan yadda gwamnatin Nijar ke kashe kuɗaɗen ma'adanai na ganin ba abu ne ba da ke yiwuwa haka nan.
Nijar ba ta iya cewa ta amshi kamfanin kai tsaye haka nan, tunda ai akwai takardu wanda Nijar ta samu hannu da ita da kamfanin wannan na Orano. Kuma ai kwantara ce tsakaninmu da su wannan aiki da suke yi, wanda abin yana da wa'adi. In abin ya zo wa'adin shi ne misali, ko kuma in aka samu wata babbar kuskure game da wannan takarda wadda muka samu hannu da mu da su, a wannan lokaci ne Nijar ke cewa tana iya amsa wannan takardu ko kuma ta soke wannan yarjejeniya da aka yi a tsakaninmu da su. Amma a yanzu duk ba a zo wajen ba, ba a zo nan ba.
Ciro Ma'aisami ya kuma kara da cewa akwai wurare da dama da ke da ƙarfen uranium da haka za a iya ba duk wanda ƙasar ta Nijar ke ganin tana da muradin aiki da shi.
Yanzu kawai in Nijar tana so za ta hulɗa da ƙasar Rasha bisa kan wannan aiki na haƙo uranium. Kenan sai a diba a cikin wani fegi na Nijar, a cikin wani hili inda ke da kwai wannan ƙarhe, sai a ba su izini su zo su yi aiki. Haka nan ne ake yi. In Nijar ta ga dama tana iya aiki da ƙasar da take so kuma da kamfanin da take so, tunda ƙasa ce mai incin kanta wadda ta san abin da take so.
Kamfanin Orano ya bayyana a cikin martanin tambayoyin da aka aike masa ta imel cewa bai san wata tattaunawa tsakanin Nijar da Rasha ba. Kamfanin ya jaddada cewa yana ci gaba da tattaunawa da sabbin hukumomin da ke shugabancin ƙasar tun daga watan Yulin shekarar bara. Tun bayan juyin mulkin da aka yi a watan Yulin shekarar ta bara ne ƙasar ta Nijar ke kawance da ƙasashen yammacin Turai. Ƙasar ta bi sahun wasu ƙasashen Afirka da galibinsu ƙarƙashin mulkin soja wajen ƙarfafa alaƙar tsaro da ƙasar Rasha.
Gaida Cima'ila Isufu, to bari mu je kuma ƙasar Mexico, inda 'yan ƙasar suka zaɓi shugabar ƙasa mace ta farko, Claudia Sheinbaum, da ya ƙwararriya ce kan kimiyyar sauyin yanayi kuma tsohuwar magajin birnin Mexico, inda ta lashe, wato ta yi nasarar lashe kusan kashi 80 58 zuwa 60 na ƙuri'un da aka kaɗa. Da take jawabi ga magoya bayanta a birnin Mexico, ta ce ba za ta baiwa 'yan ƙasar kunya ba, da kuma alkawarin raguwar tashe-tashen hankula da inganta rayuwar matan Mexico da su ne sahun gaba da ke fuskantar kisan gilla a duniya. Ga rahoton Abdu Halilu.
Claudia Sheinbaum ta sanar da tsarin bunƙasa rayuwa, kawar da tsanani da kuma ƙara ƙwarin gwiwa ga masu zuba jari a cikin ƙasar. Waɗannan abubuwa duk za su kasancewa a cikin manufofinta. Vanessa Rubio Marquez ta kasance mataimakiyar ministan fasalin kuɗi a Mexico. Ta maganta da BBC ta kuma yi ƙarin haske kan zaɓen Mr. Sheinbaum da yadda zai yi tasiri a cikin ƙasar na ƙarnoni masu yawa.
But not only for my generation, but for the generation of my grandmother, my mother. It's been only 71 years since women were granted the right to vote in Mexico.
Ba mata ba kawai na wannan lokacin, har da mata na lokacin kakannin mahaifan mahaifanmu.
We have had 20 women holding governorships in Mexico.
Shekaru 71 kenan da mata suka sami 'yancin kaɗa kuri'a a Mexico.
I myself was the first deputy minister of finance in the country in 2016.
Muna da mata guda 20 da ke da muƙaman gwamnoni a Mexico.
So we have been moving forward, but still it's a lot in our way to find parity at the end.
Ni da kaina na kasance mataimakiyar farko ta ministan fasalin kuɗi na ƙasa a shekarar 2016.
But yes, this is a huge milestone.
Lallai mun samu ci gaba, amma da sauran aiki a gaba domin kai ƙarshen giɓin. Lallai wannan babbar nasara ce.
Mai hamayya da ita, wata hamshakiyar 'yar kasuwa daga ɓangaren masu ra'ayin riƙau, Xochitl Galvez, ta maganta na ɗan takaitaccen lokaci a gaban magoya baya. Ta yi barka ga Claudia game da nasarar da ta yi.
Siempre he sido demócrata, firmemente comprometida con el respeto a la ley. Así lo he demostrado como ciudadana y a todo lo largo de mi vida política.
Na kasance a koda yaushe 'yar dimokuraɗiyya, na nuna da kasancewa wacce ke daraja doka.
Por ello, reconozco que las tendencias para la elección presidencial no me favorecen y que no hay información que sugiera que esto pudiera cambiar durante los cómputos distritales.
Na kuma nuna na kasance 'yar ƙasa ta yadda na tafiyar da salon ayyukana a aikin siyasa. Saboda haka, na amince da wannan tafiyar zaɓen shugabancin ba daga ɓangaren nan hasken nasara yake ba. Babu dai wani bayani da ke nuna cewa ƙuri'un da za su fito daga ɓangarorin gundumomi za su sauya lamarin.
Hace unos minutos me comuniqué con la doctora Claudia Sheinbaum para reconocer el resultado de la elección.
'Yan mintuna da suka wuce, zaɓaɓɓar shugabar ƙasar, Dr.
Le dije que vi un México con mucho dolor y violencia y deseé que ella pueda resolver los graves problemas de nuestra gente.
Claudia, ta yi mubayi'a ga sakamakon zaɓen. Na ga Mexico da matsaloli da dama da tashin hankali da nake fatan za ta iya magancewa.
Mrs. Sheinbaum ta yi alkawali na ci gaba da gudanar da siyasa tare da abokin ƙawancenta, shugaba mai barin gado, Andres Manuel Lopez. Ta ce za ta goyon bayan rage tashi-tashen hankula da bunƙasa rayuwar mata a cikin ƙasar. Ƙasar da ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashe a duniya waɗanda aka fi samun mata masu kace kansu da dama.
Ta gaida Abdu Halilu, idan muka sake koma Najeriya a ci gaba da hirar da muka fara kawo muku a shirinmu na safe tare da tsohon ministan aikin gona na Najeriya Alhaji Sani Zangon Daura. Abokiyar aikin mu Rabi'atu Kabir Runka ta ci gaba da tambayarsa kowanne ne kowanne wato ta ci gaba da tambayarsa kowane ci gaba ya kawo a ɓangaren harkar noma a lokacin da yake riƙe da mukamin nasa.
To yanzu kin san wajen shekara 30 ana tsufa, su ma abin da kai yana ƙara kana ƙara manta. Amma daidai gwargwadon hali mun iyaka ƙoƙarin mu, kamar yadda kullum nake cewa lokacin da shi shugaban mu Obasanjo ya zo, ai manomi ne. To bari in faɗa maki, kin san komi sai da flux. Ma'aikatar gona da raya karkara da ma'aikatar ruwa, Ministry of Water Resources, da ta environment, wannan guda uku su ne ainihin ƙashin noma duk duniya. To waɗannan guda uku ɗin nan a lokacinmu abin da ake ba su na sha'anin kuɗi duk ba mu wuce kashi 3 ba daga ɗarin duk kasafin kuɗi na Najeriya.
To, kana cikin kusoshin da suka riƙa gangami akan sake baiwa tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari mulki 2019. Me za ka ce a yanzu bayan kammala mulkin sa na shekara 8?
Alhamdulillahi, ya yi rawan gani a lokacin da kafin ya zo duk abin da muke alfarma da shi shine ai mai, kuɗin mai. To kafin ya zo akwai garwan mai ana saida ta fiye da $100, amma da ya zo sai ta koma kamar 20. Amma duk da yawan nan ya riƙe ƙasar, ma'aikata ana biyan su, aiki yana tafiya. Kuma kafin ya zo jihar Borno, North East, kusan duk Boko Haram ta riƙe ta, ko ina bam, musamman kin tuna a Kano aka sa ya kashe mutane fiye da 200 a masallacin Juma'a.
Amma zuwan cikin ikon Allah sai da aka gyara waɗannan abubuwa.
To mutane da yawa suna ganin a lokacinsa al'amura ne suka ƙara lalacewa.
To ya danganta wa kake magana da shi. Kin san ko mun kyanka wani zai ga baka da kyau. Ba zan ce yes 100% ba, shi ko komai da annabi maza ne.
Amma a gwamnatin sa ne waɗannan 'yan bindiga suka yawaita a arewacin Najeriya.
To kin san sha'anin duniya, kamar yadda Sultan Abubakar, Allah ya ji gansa, na uku ya faɗa. Ya ce Najeriya rigar silkita, idan ka saba wannan sai wance faɗi. Ka zo wannan kuma ne faɗi.
To me ya fi baka takaici game da halin da Najeriya take ciki a yanzu?
To babban abin da nake gani shine duk wanda ya hau yawanci ba ruwansu da shawara da sauran mutane na ƙasa wanda suka gajiya da shekaran jiya da yau. Yawanci nakan ce yanzu babu iyaye babu yayi. Idan mutum ya samu mukamin shi yana ji shi kenan, kowa bai isa ba sai shi.
Ka yi maganar irin rawar da kuka taka a lokacin da kuke matasa, musamman wajen ba demokuraɗiyya gudunmuwa. Shin kana ganin matasa a yau suna ba da gudunmuwa a demokuraɗiyya?
Ina samari suke? Samari yanzu babu. Samari masu kwaɗai duk mun kwaɗatai suna gani ana cutar su ba su iya komi, sai a ba su kuɗi zagi iyayensu. Wani samari muke da shi yanzu? Yanzu ba ka da wani jam'iyya ta samari. Duk wanda ya fito kuɗi yake nema. Ba ka da leba da waɗannan duk abin tsoro ne. Lecturers na university za mu da ana shakkar su, yanzu ma ba su iya komi. Students in gwamnati ta yi wani abu wanda suke ganin a maza ma jama'a sukan fito, yanzu ma babu.
Tsohon ministan aikin gona na Najeriya Alhaji Sani Zangon Daura kenan. To babban bankin Najeriya wato CBN ya soke lasisin bankin kasuwanci na Heritage wanda ke ƙasar. Hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da babban bankin ya fitar, inda ya ce ya yi amfani ne da ikonsa ƙarƙashin sashe na 12 na bankuna da sauran harkokin hada-hadar kuɗi na shekarar 2020 domin soke lasisin. Ga Amina Sahalu Ɗantata da ci gaban rahoton.
Babban bankin Najeriya CBN ya ce ya soke lasisin gudanar da aikin na bankin Heritage ɗin ne don tabbatar da ingantaccen tsarin kuɗi a ƙasar. Inda ya ƙara da cewa hakan ya zama wajibi bayan da bankin na Heritage ya ci gaba da sabawa sashe na 12 dokar bankuna da sauran cibiyoyin hada-hadar kuɗaɗe. Sanarwar ta CBN ta ce hukumar gudanar da bankin na Heritage sun gaza inganta harkokinsa na kuɗaɗe, lamarin da ke yin barazana ga daidaiton tsarin hada-hadar kuɗi ta ƙasar. Babban bankin ya ce ya ɗauki matakin soke lasisin ne bayan wata ganawa da ya yi da bankin tare da sanya matakan sa ido daban-daban da nufin daƙile matsalar. Amma kuma lamarin bankin ya ci gaba da taɓarɓarewa, hakan ya sa CBN ya ɗauki matakin karɓe lasisin, wanda shine abu na ƙarshe domin ƙarfafa gwiwar jama'a kan tsarin bankuna na ƙasar. Babban bankin ya kuma sanya hukumar NDIC ta karɓi ragamar gudanar da harkokin bankin na Heritage.
A gaida Amina Sahalu Ɗantata, to yanzu kuma ga wata sanarwa.
A ranar 15 ga watan Yunin 2024. Kuma gajerun labarai ta mata zalla ta BBC Hausa, wato hikayata ta shekarar 2024. Wannan ne dai karo na tara na gasar, kuma kamar yadda aka saba za a rubuta labaran ne da daidaitacciyar Hausa. Kowace mace mai shekara 18 zuwa 35 na da damar shiga wannan gasa. To sai dai waɗanda suka samu yin nasarar zama na ɗaya da na biyu Da na uku a baya ba su da damar sake shiga gasar. Za dai mu wallafa cikakkun bayanai dangane da yadda za a shiga gasar a shafinmu na bbchausa.com a lokacin da za a buɗe gasar da misalin ƙarfe 12 agogon GMT na ranar Asabar 15 ga watan Yunin 2024. Da fatan za ku fara shirin shiga gasar.
To sai ku hanzarta domin aiko da naku labaran. To da haka kuma muka kawo ƙarshen shirin wanda Awal Ahmad Janyau ya haɗa shi da kuma Ahmad Wakili da ya haɗa mana sauti, a gaida sauran abokanan aiki. Badriya Tijjani Kalarawi da na gabatar nake cewa muni lafiya daga nan BBC.